Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Shirin Fashin Baki dai shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Shirin Fashin Baki shiri ne da ya saba gayyato muku baki daban-daban daga fannoni daban-daban da tattauna al'amura mabambanta wanda za su amfane mu ko kuma mu ji kai hama mu karar. Sunana Muhammad Sagir Alkasim, kuma ni zan jagoranci gabatar da shirin. Tare da ni akwai abokin aiki na.
Sunana Suraji Ilyasu. Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Fashin Baki.
So kamar yadda kuka sani, shirin Fashin Baki shiri ne da yake ba ku dama ko kuma zarafi na yin kira kai tsaye daga gidajenku don kasancewa a cikin shirin don ƙarin haske ko kuma tambaya a bisa ga maudu'in da muke tattaunawa. To yau muna ɗauke da wani muhimmin maudu'i ne. Sanin kowa ne cewa matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kuma duk sadda ka ga ainihin wato al'umma matasanta na ci gaba, to hakika ana sa ma wannan al'umma ran cewa za ta ci gaba. Duk kuma inda aka ga akasi, to ana sa ran akasi. Duk wata gwamnati da ta yi nasara sai kaga cewa ta ba da muhimmanci dangane da al'amuran da suka shafi matasa. Hakan ya sa gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ita ma ta yi wasu tsare-tsare masu muhimmanci, ba don komai ba don tattauna ko kuma don ci gaban matasa. Sai dai da dama daga cikin matasa, ko kuma musamman ma na arewacin Najeriya, ba su da labari ko kuma ba sanya wannan tsarin yake ko kuma ya al'amuran suke gudana ba, balantana ma su amfana da irin waɗannan abubuwa. Hakan ya sa shirin Fashin Baki ya ɗauko muku wannan maudu'in don mu ji, mu ainihin wato san ire-iren tsarurrukan da ake da kuma yadda za mu amfana da kuma tasirinsu ma ga al'umma baki ɗaya. Hakan ya sa muka gayyato muku ainihin wato wanda mun tabbatar zai yi adalci, ma'ana zai yi mana fashin baƙin sosai a cikin al'amarin, don kuwa ba kowa ba ne face Comrade Murtala Garba Gamji. Ranka ya daɗe, da ni da masu kallo muna maka barka da kasancewa.
Barka dai, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Comrade dai shi shugaban ƙungiyar dattawan matasan arewacin Najeriya ne baki ɗaya, don haka kuma ba bako ba ne a cikin wannan shirin. Don haka na tabbatar za ku so ko kuma za ku yi zaman dirshan don ganin cewa kun kalli wannan shirin. Malam.
Na'am, to ina ga Sagir, duba da yadda ka yi ainihin matashiya yadda ya kamata. Kamar yadda ka faɗa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɓullo da waɗansu muhimman tsare-tsare waɗanda suke da tasiri kai tsaye ga matasa. Daga cikin waɗannan tsare-tsaren kuwa akwai ba da bashi ga ɗalibai na manyan makarantun ƙasar nan, kama daga manyan kwalejojin ilimi da makarantun kimiyya da fasaha da ma a jami'o'in ƙasar nan. Shin wane irin tasiri, comrade, kake ganin cewa wannan shiri zai yi wajen bunƙasa ilimi musamman a arewacin Najeriya, duba da yadda cewa kusan arewa an bar mu a baya a ɓangaren ilimi?
To, alhamdulillah.
Kafin nan ma Shaibu, ina ga wannan tambaya da kai mashi tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, duba ga ainihin wato yadda zai yi mana fashin baki a gan shi. To amma kafin nan shi wakilinmu Ahmad Umar Kudan ya ɗan ainihin wato yi mana shimfiɗa don mu ma fahimci maudu'in yadda ya kamata.
Wato ya mana matashiya kenan.
Matashiya akan wannan shirin. Da haka bari mu kalli wannan shimfiɗa. Kudan, gare ka.
Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta duƙufa wajen ci gaban matasa a wannan ƙasa ta hanyar ɓullo da shirye-shirye da za su inganta rayuwar matasa. Shirin samar da bashi ga ɗaliban manyan makarantu a wannan ƙasa da gwamnati ta ɓullo da shi zai yi tasiri wajen bunƙasa ilimi a tsakanin matasa a wannan ƙasa. Gwamnatin ta kashe biliyoyin naira a kan wannan shiri wanda dubbannin ɗalibai suka amfana da shi.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya lura cewa an kawo yanayin da wasu iyayen ba su iya biya ma 'ya'yansu ma kuɗin makaranta. Wasu kuma wato ba su mama da iyayen. To kaga kenan bai kamata a ce mutum bai yi karatu ba saboda mahaifinsa ko kuma wanda ke riƙe da shi bai iya biyan makaranta ba. Aka ɗauko wannan bashin 'yan makaranta, wato Students Loan Board, Students Loan Fund, aka kawo kuma aka sauƙaƙa matakan shi yadda kowane ɗan talaka Da mai ƙaramin ƙarfi zai iya samu ya amfana da wannan tattalin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi domin amfanin mutanen Najeriya.
President Bola Ahmed Tinubu. Bosa, Bosa, Bosa.
Kasancewar matasa su ne jigon cigaban kowace ƙasa, gwamnati ta ɓullo da tsare-tsare domin ganin matasa sun samu aikin yi ta hanyar koyar da su sana'o'in dogaro da kai domin ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa. Gwamnatin kuma a shekarar da ta gabata ta ware biliyoyin naira domin tallafawa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i, wanda mafi yawansu mata ne da kuma matasa. Gwamnati har ila yau ta yi yunƙuri na samar da bankin matasa domin samar da jari ga ɗimbin matasa da suke da sana'o'i a wannan ƙasa. Waɗannan na kaɗan daga cikin tsare-tsare da gwamnati ta gabatar a shekara ta 2024 domin kyautata rayuwar matasa a wannan ƙasa, kamar yadda shirin fashin baƙi na wannan mako zai mayar da hankali a kai.
To an gaida wakilinmu Ahmed Umar Kudan da wannan matashiya, kuma ina ga da wannan matashiya kuma Murtala Garba za mu fara wannan shirin. Kamar yadda na yi bayani gabanin in yi tuntuɓen harshe ba a kawo ainihin shi wannan matashiya ba. Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da waɗansu muhimman ainihin tsare-tsare kamar yadda muka gani a wannan rahoto. Ɗaya daga cikin irin waɗannan tsare-tsaren shine ba da bashi ga ainihin ɗalibai na manyan makarantun ƙasar nan domin bunƙasa harkokin ilimi. Shin ya kake ganin cewa wannan ainihin shiri zai tasiri ga matasan ƙasar nan wajen ci gaban ilimi, musamman a arewacin ƙasar nan?
To, alhamdulillah, wannan tsari ɗin hakikanin gaskiya za ta taimaki matasanmu sosai, musamman wanda iyayensu ba su da ƙarfi, tattalin arziki da za su taimaki kansu, ko kuma wanda suke ƙauye sun shigo birni, a birnin ba su da wani da zai taimake su, ko kuma dai garuka ko kuma community da al'umma da ba su da wani babba da zai taimake su.
ƙarfi sosai,
So wannan abun zai taimake mutane sosai. Wani hanya ne da shugaban ƙasa, idan an bi tsarin hanyar, zai kawo mana sauƙi, kamar da yanzu duk wani ƙauye da ka tafi da ka sami mutum da waya ko da na 3,000 ne, zai kira ka ko a London, provided ina da network. To haka wannan ko a ina kake a Najeriya, in dai daga polytechnic, College of Education, School of Nursing, duk wani university, in dai ka apply wannan abun za ka samu. Amma kukanmu a ɓarnin arewacin Najeriya shine abin da turance ake ce accessibility, ko kuma mafita kenan ko a Hausa, hanyar inda da yi a samu ɗin shine muke daɗa fahimtar da wayar da al'ummanmu, matasa, malamai ma suna wayarwa a masallatai da church da kasuwa, duk inda muka je a social media handle muna faɗakarwa.
hanyar yadda za a samu wayar ma mutane kai, a ilmantar da su.
Alhamdulillahi, arewa a wannan ɓarni ɗin ko a wannan ƙarni ɗin ita ma ba barta baya ba a harkan social media. Duk abin da yake faruwa mu ma yanzu ba kaman da ba ne, sai dai mai irin tunanin da ya ce an bar mu a wannan harkan a baya. Mu ma duk inda wani mutum ya kai a harkan taɓe-taɓe na kwamfuta ko na'ura mai ƙwaƙwalwa, mu ma 'yan arewa muna da professionals irin wa'innan.
Gaskiya ne.
Kuma mun gode ma Allah, shugabanninmu na yanzu, jiya muke magana akan irin gwamnatoci da muke da su yanzu. Gwamnatocinmu na yanzu sun fi na irin na zamanin Obasanjo ma kishi da aiki.
Sun na baya.
Ko da ba su so su yi yanzu, dole ne su yi.
Na'am.
Don yanzu ba kaman da ba ne da da zuwa yaudare mu da ƙabilanci ko da addini da wani, in ba ka yi ba yanzu ba za a zaɓe ka ba. Kuma gwamnoninmu na yanzu sun sani.
Na'am.
So gwamnoninmu suna ƙoƙari. Za mu ba da misali a remote ƙauye, kaman Jigawa.
Ƙauyuka.
Bana mun samu babar su suna da su iya suna tafiya kunnin doki da kowanne duk wani jiha a Najeriya a harkan shige-shige, dai harkan intanet ne da wani da harkan noma.
Na'am.
A UN Under an aike ni under office na mai ba ma shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, mun tafi muna bincike.
Ok,
To sai muna farawa da state a Najeriya ko a northern Nigeria da muke gani kamar sun ci baya.
Koma baya, na'am.
Koma bayan al'umma. Shine mun fara da state Taraba, mun je Gombe, an shiga Jigawa, an shiga Zamfara, an shiga by abubuwa da yake faruwa in ba don insecurity nan ba, duk abin da kake tunani, kake tunaninka ƙwaƙwalwa na harkar na'ura na ƙwaƙwalwa a Kano ko a Sokoto ko a, sorry, ko a Lagos ko a Abuja, sai ka ga ɗan wani ɗan Ringim watakila ma ya fi ka.
Na'am. Mai ƙwaƙwalwa.
So batun wannan mun samu, an samu wannan abun, duk wannan ba zai samu mu mu ja baya ba.
Mu ja baya ba.
Dole ne mu, don abu ne da muke so mu ma mu yi.
Mu ƙara matsakaimi.
Amma duk da haka 'yan kudu sun fi mu wannan advantage na samun wannan access ɗin.
Na'am.
Wannan kuma haka abin yake, amma mu ma muna tahowa da bi izinillahi za mu ci gaba da fahimtar da al'ummanmu maza da mata batun wannan abun.
Muna tasowa. Na'am.
Abu ne da zai taimake mutum, zai taimake mu. Za ka ga ko da ba ka da niyan makarantar ma, ko ka yi digiri naka ne da ka koma masters, wannan zai kwaɗaita maka, za ka je. Ko da kana aiki ne, ko a caɓa kake, ko babin, ko wani iri, ko aski kake yi, ko irin aikin journalism kake yi, to idan wannan abin salarin ka dai ba zai iya ma, bai ciyar da kai da matanka da sauran abu ka koma makaranta ba. To because of wannan loan ɗin zai kwaɗaita maka, sai ka je ka karɓa loan ɗin, sai ka ga kana aikin ka, loan bai taɓa maka kuɗin maka harkan salarin ka ba, da komai yana tafiya.
Harka.
So wannan abin gaskiya gwamnatin ta yi tsari mai kyau, kuma muna fata ta ƙara tsari da zai kawo mana sauƙi wanda zai fi wannan sauƙi.
Na'am.
So muna kira insha Allahu, fatan mu kenan matsayin mu na al'umma na Arewa da kuma Najeriya ma gabaki ɗaya.
Duk wanda ya kalli wannan tsari zai ce a kai gaskiya san barka, ma'ana shine tsari ne mai kyau da ya kamata a yi mashi maraba na musamman. To amma da dama daga cikin al'umma, musamman ma kamar yadda kai magana cewa kuna ta ƙoƙarin ganin cewa kun faɗakar da al'umma don sun fahimci wannan al'amari da yadda zai tafi. Mu a arewacin Najeriya, gaskiyar magana, kamar yadda ka faɗi shi an ɗan bar mu a baya, kuma dalilan suna da yawa. Dalilan shine duk da cewa ka ce yanzu an fara farfaɗowa ko kuma an fara faɗaka don ganin cewa an rungumi tsari na ainihin wato musamman ainihin wato kafar sadarwa ta zamani, don tana ainihin wato tasiri inda za ka ga mutum a ƙauye yana creating content ko kuma yana wasu 'yan shirye-shirye yana watsawa kuma duk duniya su faɗaka. Kun yi wannan ƙoƙarin ta ganin cewa kuna ta ainihin wato sadarwa ma mutane su fahimci wannan abu. Bari mu ɗauke su tun daga yanzu ga ka a nan, kuma ɗimbin al'umma ne ke kallon ka a yanzu daga fannoni daban-daban na ƙasar nan har ma da wajen ƙasar nan. Mu ga yaya al'amarin yake, musamman ma mu a nan a arewacin Najeriya. Musamman yanzu na kalli wannan shirin kuma na ji yadda ka yi bayani har na ce a to dama ce yanzu fa ashe da nake ta tunanin cewa rashin kuɗi zai hana ni ƙaro karatu, gashi yanzu an faɗi. Musamman yanzu na ji ta yaya za a yi in fara tunkarar don ganin cewa na samu ɗaya daga cikin wannan damar in samu.
Yanzu a duniya gabaki ɗaya ba ɗan ƙauye sai wawa. A duniya gabaki ɗaya babu talaka sai wanda zuciyan shi ya mutu. A duniya gabaki ɗaya babu wanda Hausawa suke ce rago ne ko me, kamar wanda baban shi ya mutu, ɗan maraya.
Maraya.
Babu maraya sai rago. So yanzu babu wani ɗan ƙauye, ko a Lagos kake ko kana aiki a fadan shugaban ƙasa ne, in baka iya ba baka iya ba. Ko a ƙauyen Gyambu nake a Mambila, ko kuma a Ringim ko a Jigawa, wani ƙauye can Kyawa, in ka iya ka iya. Ita yanzu duniya ilimi ta mamaye ko'ina. Kar ka bar wani ya take ka. Wani magana da ake cewa mun 'yan arewa ba mu ci gaba ba, ba mu ci, wannan wani political statement ne na mutane na zamanin Sardauna da yake yi ya samu goyon bayan ƙasashen waje. A duk duniya, duk Afirka, babu abin da za gama ɗan arewa. Sai dai tumasancinmu da son zuciya da ragwanci da kuma rashin tausayin kai da tausayin juna, amma komi muna da shi a Najeriya. So ni ba na cikin wanda da ce wai arewa mun je baya ko arewa ba mu ci gaba ba, kawai tumasanci yake riƙe mu. Amma kam yanzu matasanmu sun san abin da suke yi.
Dan sake jaddada maka, idan ka je Niger State yanzu, abin da yake faruwa a Niger, matashin gwamna ne, ya san wanda suka kawo shi tun ina House of Reps.
Na'am. Mm.
Ya san ba gidansu ba ne ta kawo shi, ba shi ya kawo kanshi ba, ba kuɗi ya kawo, mutane suka kawo shi.
Mm.
Ya san wanda ya takara da shi ya fi shi kuɗi, ya fi shi iya siyasan Niger, ya kawo shi. Kaman Kano, ya san irin wannan abin da yake ƙarƙashin shi.
Mm.
Yawwa, for instance, a FCT nan ma haka, da ba mu da student mandate ko kuma youth mandate.
Mm. Mm.
Amma yanzu ƙarƙashin ƙoƙari da muka yi, yaron da ni na kawo shi lokacin da nake shugaban majalisar matasa na Najeriya, Suleiman, shi muka kawo shi ne ya zama chairman na matasan
Mm.
Abuja.
FCT.
Na'am.
So yanzu shi muka tura a wannan gwamnati ɗin domin other state suna samu, ko mun ki ko mun so, a Abuja arewa ne.
Mm.
To sauran matasan dama ana amfani da commissioner of youth ne, to FCT ba da commissioner of youth.
Mm.
Bai kai wata 5 ba muka tura aka kusa muka ce a bashi, kuma da sanin da son gwamnati ɗin da sauransu aka warranting shi minister FCT, aka bashi student, aka bashi youth mandate. To youth mandate nan tana operating akan harkan nan ne. So shi kuma yanzu muna da blueprint dama abin da zai dinga yi. Ina da masu harka da 'yan taxi, da masu harka da matasanmu 'yan keke napep, masu ilimi ne, waɗansu ma graduate ne amma condition ya sa su.
Mm. Gaskiya ne.
Akwai masu nomanmu, irin masu 'yan lambunmu da aka gani ana encouraging nasu. Irin wannan long distance
Learning.
learning ana yi, open university.
Eh, wannan karatu daga. Mm.
Matasanmu yanzu suna ciki, yaranmu da suke canjin kuɗi a nan zone 4, many of them yanzu da aka ga suna, in suka je gefe da aka ce ko suna duba waya, a'a, suna karatu ne.
Mm.
So duk wannan mandate ɗin ne yake ba mu. So haka ake tafiya a duk arewacin Najeriya.
Na'am.
So kuma da mu ci gaba da turawa, za mu ta bi wannan abin a benefitin nashi.
Mm.
Duk da wani makirci da waɗansu lazy na sauran gwamnatocinmu wanda ba su a ƙoƙari, in Allah ya yarda mu za mu dinga tura. Yanzu ina nan zan iya ma in akwai wani ƙorafi zan iya yin tura, kuma nan da minti 5 gwamnan Kano dai sani in yayi wani laifi. Haka gwamnan Sokoto yau idan muka samu wani laifi ko matasanmu za yanzu ba kaman da ba ne.
Mm.
So matasa a arewacin Najeriya yanzu an farka, kuma su wanda suke mulkin ɗin sun san an farga, ba kaman da ba ne da ake muke cikin duhu.
Na'am. Mm.
So yanzu ba mu da 'yan ƙauye a duniya gabaki ɗaya balantana arewa, sai dai idan kai rago ne, kai rago ne.
Na'am.
So kuma muna kiran matasanmu a fito, muna da masu ilimin duniya a arewacin Najeriya, muna da profesoci da babu kamansu a Afirka, muna da manoma da babu kamansu a Afirka. Sai dai mu fatanmu kawai mu samu zaman lafiya ne a arewacin Najeriya, so da mu zama hasalin arewa da kakanninmu da iyayenmu suka bar mu a kai. Insha Allah wannan abun za ta fitar mana da kitse a wuta, kuma za ta ba mu abun da muke so ta harkan ilimi, don ita duniya ba ta tafiya sai da ilimi.
Na'am.
So alhamdulillahi, ƙoƙari da muke yi, malamanmu suna yi, fastocinmu suna yi, 'yan jarida suna yi, 'yan social media suna yi. In ka duba Sokoto yanzu za ka ga yaran mata ne wanda ma ba su kai a yanzu social media an enlighten nasu, suna fitowa suna tara 'yan mataye a ƙauye kakkara suna educating nasu, ana samun hanya hakan nan waɗansu.
Na'am.
Yanzu by next tomorrow za mu shiga Maiduguri, the same aiki ne za mu yi.
Na'am.
Za mu je mu fahimtar da al'ummanmu na ƙauyuka, domin mu idan muka tafi ba harkan birni duk suna cikin waya na, muna tafiya ƙauyuka ƙauyuka, remote area muke educating shi. A nan ne nake sanin cewa akwai canji, ba kaman da ba ne. Zaka ga a ƙauye ma zaka ga wani in ba mu da network yaro sai ce in kai haka kai haka zai fitar da haka, kai haka haka zai fitar.
Na'am.
So in Allah ya yarda mun samu canji a arewacin Najeriya za mu benefit.
Na'am. To, Comrade Gamji, kamar yadda ka yi wannan bayani, akwai kusan wata magana wadda nake so in yi maka. Duba da yadda kai kana ɗaya daga cikin jigo na shugabannin matasa a ƙasar nan. A da zuwa yanzu za ka ga cewa akwai matasanmu da dama musamman na arewacin ƙasar nan wanda ba su shiga aji ba suka amfana da inuwar sili tare da ilimi na koyo da koyarwa. Amma da damansu sai ka ga wani almajiri ne amma yana da basira. Akwai wani da na sani a Kano wanda shi yana da wata makaranta ce wadda ake cewa Engausa. Shi ana amfani da Turanci da Hausa a yamutsa.
Ko da baka ji da yaren dai da kake ji da shi za a koya maka wajen koyar da irin wannan ainihin fasaha ta kimiyya. Wani ƙoƙari kuke a matsayinku na matasa wajen tabbatar da ganin cewa gwamnati ta bi irin wannan tsari na koyar da matasanmu, musamman na arewa, da harshen su na uwa, domin ta haka ne za su samu fahimta wajen kuma laƙanta irin wannan abin yadda ya dace? Duba da yadda yanzu ba da daɗewa ba gwamnatin tarayya ta samar da gurbi ga matasa kimanin 3,000 a ƙarƙashin hukumar NITDA domin koyar da su ilimin fasahar zamani na kimiyya ta yanar gizo.
Ita duniya ai, don abin da ya sa nake emphasizing duniya, muna maganan arewa, arewa ma duniya ne. So ita duniya yanzu ta wuce wai sai da yare. Wannan colonial mentality ne, harka ne na slavery, mu ce wai sai da turanci.
Na'am. Na'am.
India ba da turanci ta ci gaba ba, China ba da turanci ba, Saudi Arabia ba da turanci ba, ga nan ma Burkina Faso ba da turanci ba ne.
China.
Faransa ba da turanci, da yarensu ne. Iyayenmu ma kafin zuwan turawa ɗin ai suna kira, ba da turanci suke kiran nan ba.
Na'am.
So mu ma haka ɗin a nan, mu ma haka ne. Mutumin da ya haddace Kur'ani, menene ba zai kera ban ya samu opportunity?
Babu.
Mutumin da yake da haddan Kur'ani, ya rubuta Kur'ani, kuma ya iya komai, ai ya gama komai na duniya.
Gaskiya.
So mu support kaɗan muke nima a arewa, za mu explode.
Na'am.
Domin da an samu the best scientist a duniya ɗan arewa ne. Samu the best doctor, Professor Jibril Aminu, daga kiwo ne a window ya koya, ya je Ife, ya zama har yanzu ba samu medical doctor kamar shi ba.
Doctor, ƙwarai da gaske. Aminu.
Ga su Professor Ango Abdullahi suna nan, su late wannan minister muna suna nan, su dan masanin Kano, dan masanin Kano degree holder ne.
Iya. Iya Abubakar babu.
Amma yau wani turanci ne ba zai tura ba? Yau idan kana harkan kalman turanci ko boko a duk Najeriya, ba wanne kai Sarki Sunusi na Kano. Ba dan arewa ba ne? In ka duba doctor, idan ka duba waye dan Kebbi mai Ford Motor, designer na Ford Motor nan, Jelani, dan arewa ne.
Jelani Aliyu.
Akwai kamar sa ne a Najeriya? Babu. So arewacin Najeriya mu ne Najeriya, arewacin Najeriya mu ne Afirka. Yanzu ka duba abin da Janar T.Y. Danjuma yake yi, yana gina university da ya fi kowanne university a arewacin Najeriya, a garin shi a Taraba, a Takum. University da ya fi kowane university da duk wani irin kaya na ilimi a ciki. Kuma ya kawo mutane daga Germany a yi kira, ya ce ba paper ba yanzu, ba ilimin paper ake so ba, ana so a ga me za ka kera. So kukan shi shine arewacin Najeriya ba da mu challenging kudu ko mu challenging duk wata ƙasa ma a duniya. So yanzu gaban da ka faɗa, shi wannan makarantu ɗin ya kamata a expanding nasu, kamar da na ga former minister of Pantami yake bi yake encouraging almajirai.
Na'am.
Idan almajiri zai iya wasali ya karanta ya haɗa ta ta zama wani abu, a sai idan ka nuna mishi wannan waya da wannan waya, in ya haɗa zai zama wani abu. Muna da talented mutane, yaran da suke yin keke, electric bike a Maiduguri da sauransu, ba degree holders ba ne, experience ne kawai suka samu.
Na'am.
So wannan tunani na cewa sai ka je ka buga wani takarda, ka zo mana da wani takarda da ba ta da amfani, da degree ne problem namu, da yanzu ba problem a Najeriya, don kowane gida akwai degree holder.
Gaskiya ne.
So mu muna so result ne, ka ba da result. Idan kai dan kana dan masu sadda a tarugu ko albasa, ya ne ake kiransu, yan abun nan,
Kayan gwari.
Kayan miya.
kayan miya, kayan gwari, je ka nema ilimi. Domin kayan gwarin nan da ka tsufa akwai time da ba za ka iya fitowa ba, amma in kana da ilimi da ka zauna gida ma kana ba mu ilimi. Kamar da muke zuwa wajen su Yakubu Gowon, yanzu sun tsufa amma suna ba mu ilimi, abubuwa da suka koya suna injecting mana. Haka mu ma wata rana ba za mu iya zama hakan ba, amma muna raye kuma lafiyan mu din. So dole ne mu je mu koya. Kuma wannan harkan ilimin gona ba abun da za mu bar shi.
Gaskiya.
Gona ba kawai ka dinga juya ƙasa ba, ba noma ba, akwai gonan kifi, akwai gona na fruit daban-daban, akwai gona na koko.
Na kaji.
Koko ba kudu ba ne kaɗai, muna da ƙasashen arewa gabaki ɗaya za mu iya yin koko. So wannan kofi su meye meye duka ya kamata mu iya su. So wayannan irin wannan segment ɗin, gwamnoninmu na arewa muna roƙon su da masu kuɗi, mu bar cewa gwamnoni kawai, muna da masu kuɗi da sun fi gwamnoni ma kuɗi, amma masu kuɗin mu ba su a komai.
Gwamnonin.
Ba su a komai, komai mun depending ma Gwamnati komai mun depending gwamnatin nan kuma yawanci makaryata ne, yawanci manyunwata ne.
Gwamnati.
Amma with the system da yake zuwa yanzu, mutum zai yi kirki ko domin baya so. Don dai in kana son mulkin nan, dole ka mana abin da kake so, in baka ba za mu cire ka. Don yanzu lokaci ya wuce da da dinga jujjuya mana hankali. So in Allah yarda, wannan tafiya din gwamnatin nan da kanta ta san mu muka kawo ta, kuma mu da mu iya tumbuke ta.
Wannan gaskiya.
Yawa dukansu Democrat ne wanda suke wannan gwamnati, ba jahilan demokradiyya ba ne. Sun san power of vote, sun san power of common man. Na bakin kakanmu Malam Aminu Kano ya ce baya son masses. Ni ma I don't like to call people masses. Common man, ka kira shi common man. Mun yadda in generality a gaban Allah we are all common.
Exactly.
So mun yadda, mun fi so a dinga kiran common man. Ka ce masses, wanda ba shi da amfani kenan. So we are not masses, we are common people that will make you common. We can make you common as a president, da mu iya making naka common kuma mu cire ka. So in Allah da arewacin Najeriya mun tashi, problem namu kawai mu so juna, kar mu ɗau aƙida ya fi addinin mu, kar mu ɗau addinin kanta ta fi humanity, because Allah ya yi maganan bil Adam. Kamar da ya ce mana Adam, ya yi Adam as ambassador shi. A Christianity kuma an ce "He make me in his image." Turanci ne kawai duka, "He make me in his image", representative kenan.
Duk ma'ana ɗaya ne.
Yanzu yau kana representing NTA, in ka je kai wani abun da ba daidai ba, ba kai za gani ba, NTA ne za gani. Haka idan ni a matsayina na musulmi, duk abun da na yi ba ni za gani ba, na wuce musulunci za gani. Haka idan ni krista ne, duk abun da ne da ba daidai ba za yi. To da kristanci da musulunci din na gaske da ake hakikanin gaskiya a arewacin Najeriya ake yin ta. In ka fita arewacin Najeriya, kasuwanci ne ake yi. Na gaske ko ina representative na addini inda turawa suka zo suka same mu, muna da culture mu, muna da system namu duka. Ya kamata wannan abin ya zo. Kar mu zo na muna matsayin matasa mun sami social media mu dinga zagi, a zage sarki, a zage gwamna. Idan gwamna ya laifi, ba fitowa da mu yi mu zage shi ba. Ba koya mana haka. Malami bai kamata ana zagin malami ko ana zage-zage ana wani abu. Matsayin mu na 'yan arewa, muna kiran matasan mu na arewa a fito a bi wannan abun da shi shugaban ƙasa ya kawo ɗin, mu benefiting so da mu ba ma mara kunya.
Comrade, akwai tambayoyin da za a ƙarƙashin bayanin nan da zan so mu yi su, ma'ana shine mu biyo bayan su. Na san za mu ƙara duba ma musamman ga wannan bayanin da ka yi, ainihin wato na ganin yadda kowa ma zai amfana, kamar yadda ka ce dama ce ga kowa ya amfana. To amma kamar yadda ka sani, tsarin shirin ba mu kaɗai ba ne za mu yi ta maka tambayoyi. Akwai masu kallon mu da suke gida yanzu haka suna ainihin wato ta ƙoƙarin ganin cewa mun ba su wannan dama don su shigo cikin shirin don su ƙara neman ƙarin haske game da ainihin wato abin da muke tattauna. Don haka yanzu za mu ɗan je ɗan hutu na ɗan sararawa. Alabashi bayan mun dawo za mu buɗe layi mu gaya muku lambobin da za ku kira mu kuma ku kasance a cikin shirin don yi ma baƙon namu tambaya da neman ƙarin haske. Don haka ku dakace mu.
Uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A
Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka dace shirin, kana kallon shirin Fashin Baki ne da ke zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Hausa, a nan a cikin birnin Abuja. Muna tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi matasa, ci gaban matasa da kuma irin tsare-tsaren da ainihin wato gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi don ganin cewa matasa sun ainihin wato samu alfanu. Don haka muna ainihin wato tattauna da Comrade Murtala Garba Gamji, shugaban dattawan ƙungiyar dattawan matasan arewacin Najeriya, kuma tsohon shugaban ƙungiyar matasa ma na Najeriya baki ɗaya, kuma ba ma Najeriya baki ɗaya ba, har ma da ainihin wato wasu ƙungiyoyi a Afirka baki ɗaya, wanda kuma yake ta mana ƙarin bayani sosai a cikin ainihin wato wannan shirin. Lama ce yanzu da kuma za ku shigo cikin shirin. Akwai lambobi da za mu sa za ku gani a akwatin talabijin ɗinsu, amma kafin ku fara ganin su bari in karanto muku yadda za ku ainihin wato kira mu a kansu, wato 08095444800, sai kuma 08160269118. Kamar yadda kuke iya ganin su yanzu haka a akwatin talabijin ɗinku. Muna da ƙa'idoji kafin mu fara ainihin wato ɗaukan wayar, wanda ya zama wajibi a bi su don ganin cewa an samu abin da ake buƙata. Da zaran ka samu layi, to kar ka ainihin wato tsaya kana sauraron mu ta akwatin talabijin ɗinku. Daga nan ka yi ainihin wato bai-bai da talabijin ɗinka, ka saurare mu ta wayarka, don za ka ji mu, mu ma kuma za mu ji ka ta wayar. Alabashi bayan ka gama ainihin wato tambayar ka, kana iya dawowa inda talabijin ɗinka yake. Da son samu ne ma ka kashe shi ko kuma ma ka fita daga inda yake don ganin an samu abin da ake so. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka yi je kai tsaye zuwa ga tambayar, a yi kuma tambaya mai ma'ana. Ba mu yarda da ainihin wato tuntuɓan harshe ko sakin baki ba. Kai ke da alhakin duk wata ainihin wato magana da kai, ba hukumar gidan talabijin ta ƙasa ba. Don haka kuna da damar da za ku iya fara bugowa yanzu. Amma kafin mu fara ɗaukar mutum a kan layi, Comrade, na ga wani abu da ya sa nan bari in bijiro shi a nan duba ga irin bayanan da ka yi. Na je wata kasuwa daidai a nan cikin garin Abuja, sai na ga wani bawan Allah yana sai da irin yalo da ainihin wato kokomba da karas da sauransu. Sai na yi da ya gani haka, Bahaushe ne ɗan arewacin Najeriya, sai na ga bai ɗauka ko Bahaushe ba ne, sai mun turanci. To ni kuma sai na ɗauka ma ba Bahaushen ba ne, sai ni ma na ci gaba da mai turanci. Yanayin nan da yake turancin, na tabbatar da wannan ya je makaranta, ba wai haka kamar yadda aka saba ganin masu irin wannan sana'a suna yi ba. A'a, to hakan ya sai ana cikin magana sai na ji ya yi ma wani Hausa. To sai abin ya ban mamaki. Ya haka? Sai na samu damar yi mashi wannan tambayar. Tambayar da na mai shine, a'a, kai kamar ka ɗan je makaranta, turancin ka yana da kyau.
Ya kuma kake irin wannan bisa ganin duba ga wanda suke yin irin wannan kaɗan sha bamban da su? Sai yake ce mun ai shi ya fara makaranta, jami'a ma ya fara. To amma kuma turanci ma ya karanta, ya fara karanta. To amma saboda yanayin da mahaifinsa ya rasu ko kuma da yanayin matsaloli na rayuwa ba zai iya ci gaba ba. Yana da ƙanne, yana da abubuwa da yawa a tattare da shi. Ya sa ya dawo yana irin wannan sana'ar. Kuma da shi na ce to yanzu kana da nufin komawa ne kai? Ya ce ya tara kuɗi, sai ya tara sai kuma kuɗin su rushe ta wani abu na ɗin. Amma har ila yau mul'an yana da dama, yana da wannan burin. Sai gashi irin wannan shirye-shiryen sun zo na ainihin wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ganin an tattallafa ma irin wannan, kuma wanda kuma su kuke nema, yakan yasa kuke bi ƙauyuka da gurare don ganin cewa an nuna wa mutane irin waɗannan abubuwan. Yanzu misali ƙaddara wannan bawan Allah da ire-iren masu irin wannan abu nan sun ji, ta wane fanni ya kamata su fara tunanin za su fara don ganin cewa sun amfana da wannan romo da wannan gwamnati ta kawo?
Eh, yanzu an ci gaba. Ko ba ka da waya, kana da aboki da yake da waya da za ka iya sa data na 300 naira ka yi. Yanzu ba kaman da ba ne da wai idan na son in apply sai na san custom CG, sai na san IG na police, sai baba, sai na san chairman na garinmu. A'a, yanzu ba haka ba ne. Ya je googling, ya shiga site na student loan, zai ga instruction duka, za su ba shi directive da contact da zai bi, sai shiga ya apply.
Wato da ka je dai, ka je manhajar wanda suke ba da bashi ko kuma lamuni ga ainihin wato da student za ka duba ko ma
Yawwa, eh. Eh, yawwa. Ya make sure ina da voters card nashi ko kuma national ID card.
ɗan ƙasa ne shi. Eh, a tabbatar dai ɗan ƙasa ne shi.
Shine Shine mai NIN ko? Shi NIN ɗin ne ma mo. Shine kawai za a tambaye ka, ka tura NIN naka, in ka tura su za su san wane ƙauye kake. A Jigawa ne, ga garin ku, ba sai ka zo na kana wani dogon bincike ba. Insha Allah dai samu wannan. Wannan yanzu ba lokaci, an wuce lokacin da wai sai ka san wane, sai ka san. Ni na san yaro a wajenmu da ina sadda pharmacy, baban shi ina da ilimi na harkan pharmacy, ya je yake sadda ma wata mata, matan nan ta gadon shi ba ƙauye ne ko kuma ba shi da gata, ta kore shi. Yanzu yaron nan star biyu yake da shi a army. Shekara na biyu ban gan shi ba. Tafiya na Christmas wannan December din na tambaya ina Dauda yake, aka ce a yanzu babba ne a soja, star biyu yake da shi.
Ka gani?
A kofan gidanmu vulcanizer ne masu aiki, aiki. Yanzu haka ya aiko a zuwa ɗauka wani yaron vulcanizer ya tafi a cikin wanda suke depo yanzu haka Zaria, yayin Zaria. So yanzu ba lokaci ba ne ba tare da ya san kowa ba.
Ba tare da ya san kowa ba.
Eh, in dai kana nan lafiya da addu'a da komai. Eh,
Wato duk abin da ake yi na wannan gwamnatin, da zaran ka je yanar gizo, ka tambayi yanar gizo ga abin da kake so, za ta baka ainihin wato tsarin da za ka yi.
eh, eh, yauwa, wallahi za ta bayar, za ta bayar.
Ba sai ka san kowa ba.
Eh, ba sai ka san kowa ba. Kuma majority, yes.
Kuma kana sawa kuma za ka samu.
Yaron dai bai dawo gida ba, amma da na tambaye shi to ya kai ka samu, ya ce wallahi da ya tafi aka tambaye shi wa ya turo ka, ya ce shi fa ba shi da kowa ba Allah ba. So ya gode wannan mutumin ɗin, sai ya ce to a kana da kowa.
Kana da kowa kawai.
Ka gama komai naka. Wallahi yanzu star biyu yake da shi a army.
Na'am. To Gamji, a gwamnatin tarayya ya zuwa yanzu tana ƙoƙarin samar da banki domin bunƙasa rayuwar matasa.
So
Shin ta yaya kake kallon ainihin wannan ƙoƙari da gwamnatin tarayya take na ci gaba da ba da dama domin ci gaban rayuwar matasan ƙasar nan?
Wannan duk kowace gwamnati ta zo da irin nata. Na da zamanin Buhari ma ya zo wanda ya dinga ba da taimako, ya dinga ba, to abin ya ɗaga mutane da yawa, amma da yawa sun squandering kuɗi.
Na'am.
Mu muna da wani irin mentality ko kuma wani irin tunani,
Tunani, na'am.
gurɓaɓɓen tunani.
Gurɓataccen tunani.
An baka irin wannan abun, ka samu miliyan 7, sai ka ɗauka miliyan 1.5 miliyan ka je ka sayi waya. Ko kuma ka samu an baka irin wannan jari, kana da mata ɗaya, sai ka je ka ƙara aure ko ka sayi moto, ko kana cikin gida ɗaki ɗaya sai ka je ka ƙara, ko kana mararraba ne kana managing rayuwanka, wai sai ka zo Wuse don ka samu miliyan 5, ko kuma ka canja abokanka, maimakon ka ba kanka natsuwa, shawara, ka discipline kanka, ka ci gaba da kasuwanci ɗin.
Sai ka ƙara mata ko ka sai mota. Shawara, na'am.
So gaskiya illan mutane ko kuma ce matasan mu da yawa kenan, ba mu iya managing wannan abun. Amma wannan gwamnatin ma ta kawo nata tsarin kuma tana kan bayarwa da za a ci gaba da wannan. Har ta ba da wani system ma kuma da za a je wannan malamai ne masu koyar da almajirai a gida, za a ba su karkar layin Malaman tsangaya, kowanne za a buɗe mishi shagon shi.
Malaman tsangaya.
Abin da za ka dinga ɗan sayarwa so da karkar rely
Akan abin da almajirai za su kawo.
Almajirai, karka takura almajiranka. So duk wannan ina daga cikin wannan system da wannan gwamnati din ta kawo inda za bayyana da mata da ba su da ƙarfi, irin ƙananan kasuwanci na gida da wannan duka.
Ta ɓullo da shi. Na gida, irin soya ƙosai, soya doya da sauransu.
Yawa, soya ƙosai da wannan ina daga cikin project da mu ma za mu yi. Abin da ya sa muka ce mu za mu yi, ni na ma Malam Nuhu magana, shi mai ba da shugaban ƙasa shawara.
Na harkokin tsaro.
Mun ce mu muna so mu je da namu a gargajiyance, ba irin na ba tsofaffinmu ba, ko wani jikokinta ba su a kusa da ita.
Mm. Mm.
Gaskiya.
So muna so kamar idan muka je Kebbi State mu zaga, mun ga mama tana ƙosai, kaga a gargajiyance mama mun san abin da take buƙata, 50,000 ya ma mama, mama gashi gashi gashi.
Mm.
To haka za mu je da sauran irin 'yan ƙananan kasuwa, babai na goron shi, kasan ɗan arewa bai da dogon buri.
Sana'o'i.
Mm. Ƙwarai ƙwarai.
Yauwa, da ɗan 7,000 sai ka ga kuma yana da yara bakwai da mata, amma a wannan suna ci ana sha.
Mm. Kuma suna ci suna sha.
To irin wayannan a gargajiyance irin wannan duka mun samu wannan privilege, manyanmu za su ba mu, sun ba mu go ahead inda za mu yi irin wayannan abubuwa ɗin duka mu taimake junanmu.
Ina ga a Gamji ga wani kira nan Sagir, bari mu
Wannan ci gaba ne mai kyau.
Insha Allah.
ɗauka.
Okay, okay.
Salamu alaikum, suna da inda ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Barka da asuba.
A barka ka dai.
Barka da asuba, an tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, muna tare da kai kai tsaye, me gudunmawarka a cikin shirin fashin baƙi?
Suna na Hassan Yakubu, ina kira daga nan Kaduna.
To Malam Hassan.
A tambaya na a nan gurin shi ne, ga ƙoƙari na matasa da jihar gwamnatin Najeriya gaba ɗaya ta dinga ƙoƙarin yi a shekarar da ta gabata.
Na'am.
To wannan shekarar kuma da muke ciki na 2025, menene gwamnati take ƙoƙarin yi ma matasa a wannan shekarar da muke ciki? Shine wannan nake so a bani wannan amsa.
Na'am, to babban baƙon namu yana jin ka, ina ga kila in yana da masaniya kai zai ɗauke.
Za ka iya taking mai abin da ya
Shi yana magana cewa a gwamnatoci da dama suna ƙoƙarin inganta rayuwar matasa kusan kowane shekara. To wannan shekarar wane tanadi gwamnatin tarayya ta yi domin inganta rayuwar matasan ƙasar nan?
Man Yakubu daga Kaduna, insha Allahu gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana wannan ƙoƙari ɗin, shi sa ta ƙirƙiro mana North East Development Commission yanzu
Hukumar Raya Shiyar Arewa maso Yamma.
maso yamma, that is mu Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, North East.
Ok, North East kenan. Na'am.
Yanzu ta ba da North West. Yauwa, a North West ɗin kuma jihohi bakwai namu na Kano, Kaduna, Jigawa da Zamfara da Sokoto da Kebbi.
Zamfara, Sokoto da Kebbi.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Barkan ko da ake, suna na Muhammad Ali daga jihar Katsina ko daga birnin Katsina.
To muna tare da kai Muhammad Ali.
Muna bako barka da zuwa.
Barka bai ba.
Kuma muna jin daɗin yadda yake jawabi na faɗakar da matasa, tunda mu mun dan tsallaka matasan ne, amma dai irin fitinan ya mai da shi shugaban da yake magana na fahimtar da mutane, faɗakar da matasa, matasan ba ma kamar matasan arewa akan su farka su riga yin abubuwan da ya dace ko kuma abin da ƙasa take yi su ma su shiga ciki don taimaka ma ƙasar da ci gaba da kuma taimaka ma rayuwarsu. Ina tambaya guda biyu ko uku. Na farko a matsayin na farko matsayin shi na shugaban shi Gamjin ciyaman, na san shi tun mun daɗe a cikin Kaduna ke jin Gamji, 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 ina Kaduna kuma nake jin Gamji.
Na muna tare da kai.
Amma gashi har shekaru sun fara tambaya wani irin shiri suke yi na wato faɗakar da mutane akalla a ce ko da jiha a samu irin shi da suka iske makasar nan wahala, matasa wahala. Ka ga nufi na wani irin shiri gare su na cewa ko da jiha akalla a arewa sun san matasa ko da suka fahimci su da inganta rayuwar mutanen arewa da matasan nan cewa sun ci faɗakar da mutane domin kawarci wahalar da muke fama da shi da za ka ɗauki da suka yi Mulkin arewa suka samu yanci sun tafi sun mutu. Mu haka za mu zo.
Muna godiya, layin ka yana ɗan tututsu haka, da fatan za ka ƙara kiran don yawa to.
Su
Shi wato na fahimce shi abin da yake cewa duba da yadda shi Gamji ya daɗe cikin harkar matasa.
Ƙwarai.
Tun da shi tun yana a wannan Kaduna Poly ya san Gamji, ya san sunan.
Ƙwarai.
To a matsayin shi na wanda ya goge cikin harkokin matasa kuma wanda yanzu yana zagaya ya san abubuwan da kusan kowace jiha take so. Shin wani ƙoƙari shi gwamnati Gamji yake na baiwa gwamnatoci shawara na cewa wannan jiha ga abubuwan da ya kamata a ce an bi domin taimaka matasa arewa?
Na gane da kyau.
Assalamu alaikum.
Kafin nan to gashi ya dawo.
Alaikum.
Alaikum salam, muna tare da kai yanzu.
Ya an baci tambaya ta farko?
Kwarai, an ji ta.
Mun gane sa.
Yawa, to tambaya ta biyu akan maganan wannan lamuni na karatu.
Na'am, Muhammad Ali.
Eh, muna tare da kai. To ina ga dai akwai bari mu ƙara maimaita lambar saboda idan hagu ta ƙi ai sai a koma dama.
Ina ga akwai tangarɗa.
Lambobin da za ku ainihin wato same mu a cikinsu su ne 08160026918. Yauwa, ga wanda da wani ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum, kuna magana da Abubakar Labaran ne daga Neja.
Abubakar Labaran daga Naija, muna tare da kai.
Yawwa, so muna jin daɗin sauraren shirye-shiryen. Abin da nake buƙata game da harkar tsaro ne nake magana a kai.
Na'am.
Saboda abin ga sulhun da shi gwamnan Kaduna ya yi da ɓarayinsa, mun ji daɗinsa sosai ba kaɗan ba.
Amma
So shi ne nake magana, to yanzu wani mataki ne ita gwamnatin Najeriya ta ɗauka game da Neja, don ko gaskiya mutanen mu su ma suna shan zafi sosai game da harkar tsaro.
Na'am.
Ba tsaro sosai a wannan yankin.
To wato
Wani mataki ne za ka ɗauka muna wannan sabon shekara inda talakawa za su ji daɗin mulkin ta?
to muna godiya ƙwarai, ya yaba ne dangane da ainihin wato ci gaba na tsaro da ake samu da kuma irin abu nan. Hello, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Ina magana da Nasiru Sa'ad Dambal daga Sokoto.
Nasiru daga Sokoto, muna tare da kai. Nasiru, kana sauraron mu?
Ina ga wani kiran nan in mun rasa wannan.
To shi ma wannan ɗin ya abu nan ɗin shi. Lambobin kamar yadda za ku dinga gani ana sassa su.
Yawanci ina ga muna ɗan samun tangarɗa ainihin wannan.
Eh, wannan tana da ɗan tangarɗa.
Lambar ita ce 081
Hello, kana tare da mu, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
600.
Yawwa, Muhammad ne zai Katsina sake dawowa saboda ba na jin ku sosai.
To muna tare da kai yanzu.
Yawwa, abin da ke tambaya ta biyu ce, Gamji yi mana bayani da Allah, akwai wani adadin maki da ɗalibi ake so ya samu ka ne samu wannan lamuni na karatu? Saboda a Katsina na bincika abubuwa za ga makarantu ne da yawa, muna jami'o'i sun kai shida, amma za ga duka mutum mai 5,000, 500,000 ba suka samu. Za ga suna ta neman makaranta kamar irin su Fuduma University, Federal University Dutsen Ma da Umaru Musa Yar'adua, akwai Alƙalam University. Za ga ɗalibai suna ta koki cewa sun yi sun yi sun yi su samu, ba su rasu ba.
To
Shi ne muke so da Allah a tabbatar a bincika mana jin me yake faruwa ne da yaran nan ba su samu, saboda kamar da ya ce akwai yara matasa wanda suke so su ilimin, su samu ilimin, su kuma ba su da gata wurin iyayensu. Karatun nan yayi tsada, za ga wasu yara ba su iya zuwa makarantar da sai su fara sai su bari. Abubuwa suna ƙara lalacewa da arewa idan dai babu ilimi. Ilimi shine jigon komai.
to mun gode ƙwarai, zai ƙara bayani akan haka insha Allah.
Yawa, yawa.
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, je ka kai tsaye, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Muktar Abdullahi daga Sokoto.
Muktar Abdullahi, muna tare da kai. Muna jin ka Muktar Abdullahi.
Ka yi magana kai tsaye.
Tambaya ne bisa Abin da bakon ku ya faɗi ne wata taimakawa da za a yi a gargajiyance.
Na'am.
Ya yi magana ya ce za a samu mace tuyan kosai bakin hanya ko namiji sai da goro bakin hanya, a taimaka mar bisa abin da yake sana'a.
Na'am.
To ni a nawa tunanin, wannan sana'ar da yake an san tsadar rayuwar da ake fama da shi yanzu. Za a ba shi jari a haifar abin da yake da shi ne, ko kuma based of abin da yake saidawa za a ba shi jari?
To zai ma ƙarin bayani in Allah ya yarda. Mun gode ƙwarai.
Yana ga yawanci kusan
Tambayar suna da nasaba da juna. Dan bambancin kawai shine wannan bawan Allah yana so ka ɗan yi musu, ina ga zai ka haɗa su sai kai ayi a dunkule saboda duba ga lokaci. Shi wannan al'amarin mutane da dama sukan ɗan yi misalin ka bayanin da kai na ainihin wato tallafin nan da ake ba ɗalibai. Mutane da dama, musamman ma ya ba da misali a shi ta jihar Katsina, ta yaya za a yi a ga saboda mutane suna applying, suna sawa, amma ba sa ba sa abun nan ɗin shi.
Jami'o'i da dama sun nemi gurbin karatu amma bai wuci 500 ba duka ciki waɗanda.
Ka san abu ne kamar network, kamar da suke kira ai competition ne yanzu a nan ma yanzu ana competition.
Sosai kowa ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Kaga ko yanzu duk gashi.
So yanda wa'incan ɗin suka sa
To producer ta ce fa kar mu wasa dan lokacin su ne yanzu.
eh,
Ka samu layi sai mu dunkule gabaki ɗaya. Wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga muryarka, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Kaɗan ɗaga murya, muna tare da kai.
To kaga da yake kamar yadda ka faɗi competition ɗin wani sai ya danna wani sai wani ya kasa samu gashi.
eh, so kar su matasanmu na Katsina ba san Katsinawa da ragonci ba.
Mm.
Don baka samu baka ci gaba. Tun da an sa duk abun da ake nema a competition, in ɗaya ya samu a sai miliyon ma za su iya samu.
Mm.
So kar su ja. Kuma Allah ya sa kun samu matashin gwamna.
Mm.
Ya yi wani magana wai mai muka fara.
Mm.
Gwamnan shi ina daga cikin ajandan mu lokacin da muka kawo Buhari na farko da aka ba ma gwamnan su na yanzu appointment nashi na farko a nan Abuja.
Mm. Na'am. Mm. Na da APC.
Da ni da gwamnan su muka je muka reporting ma former youth leader, somebody da suki na dan Gombe ne.
Mm. Mm.
Mm.
Muka congrat. Ka san is part of build up namu kenan.
Ƙwarai.
Gwamnan Niger is part of build up namu na matasa.
Mm.
Mm.
Gwamnan Zamfara shi ma gamji ne.
Mm.
Ya yi gamji wajen four set kafin na zo.
Na'am.
Lokacin da yake Abuja nan nakan zo wajen shi banki. To su suka training namu.
Mm. Mm.
So mu masu building mutane ne.
Mm.
Jagorori ne da mun believe in the philosophy na Sardauna, come along, let's go along.
Mm. Mm.
Ba ruwanmu da aƙidanka ko addininka ko mai, mu dai ajandan mu arewa.
Mm.
Arewa a zauna lafiya. Arewa a bi gwamnati, gwamnati ta tausaya ma al'umma.
Mm.
Ba mu tare da gwamnatin da ba ta tausaya ma al'umma, kuma ba mu a cikin al'umma ko kuma mutane masu zage-zage.
Mm.
Mu idan gwamnati bata mana ba, muna sake tsari ne inda za mu kawo ficacciya. Ba da ka zo na kana tara ma kanka negativity, zage-zage, shi mai zage-zage albarka baya tare da shi.
Mm.
So mu masu building mutane ne. Su yan ba ma Katsina ba, a ko'ina matasan mu su dinga bi.
Mm.
Duk mai matsala, idan kuna da matsala kamar shi gwamnan Katsina yana daga cikin
Zakakurai.
heroes na gwamnoni.
Mm. Na'am.
Su je su report ma gwamna, ba shi da girman kai, ko a street dai tsaya. Su je su haɗa, suna da student union, suna da chairman na youth council, su je su haɗu su gama gwamna gashi gashi zai zo nan har headquarter na abun a zo a kawo.
Mm.
Ana yi haka ai.
Ƙwarai.
Haka ne.
Suna da sanatocinsu, suna da other mutane.
Mm.
So sai ɗaya matar ta yi magana, wannan mutum ya yi magana, mutumin Sokoto nan ya yi magana kan ainihin duba da yanayin da kusan tattalin arzikin ƙasa yanzu ya ɗan taɓarɓare.
Mm.
Goyon nan kamar 50,000 ga mai tuya ƙosai da sauransu, wai kamar jarin ne kaɗan da masu sai da goro.
Ai misali na bayar a nawa capacity na ce mishi gargajiya.
Na'am.
Wannan fa ba wai dai gwamnati ba ne, wannan tausayi ne na Malam Nuhu wanda ni personally in muka ce za mu bi ta a gwamnatance ne ba za mu solving problem na sauran mutanenmu ba.
Na gane. Na'am. Na tantance za a ɗau lokaci. Gaskiya ne. Mm.
Shi idan mutum yana roƙon 1,000, idan ya samu 100 ya taka leda.
Mm.
Gaskiya ne.
Mama idan tana da ɗan jarinta 70,000, yau ka zo ka ƙara mata 150 ko 50 ɗin, mama ta taka leda.
Gaskiya ne.
So abin da nake ga mishi, wannan akwai ta ana yi, amma wannan a gargajiyacin ɗin da na faɗa, muna tafiya ne na haɗu da wannan ina sadda dabino, zan ce, "Malam, zo mana, ya ne ake ciki?" To gashi gashi, in ka ƙara da ka gani dama yana riƙewa ne, abin da ta mishi yawa zai fara ajewa.
Gaskiya.
In ka je ka muna da su da yawa masu facin taya, mene matsalanka?
Ajiya.
To dama gas abun nan cylinder naka mai ɗauka 15 abu, sai ka ƙara mishi 25. Am upgrading. Shi rayuwa ɗin kaɗan kaɗan ne.
Gaskiya ne. Kaɗan da kaɗan kaɗan ake tafiya.
Yes, an san ana da rintsin rayuwa a Najeriya da duniya gabaki ɗaya, amma kan rintsi ɗin ya hana mu zama jagorori.
Gaskiya ne.
Tun daga zamanin su Sardauna ko wanda ba su benefitin na gwamnatin su Sardauna ba. An zo na Murtala Muhammad, an zo na Obasanjo, an zo na Buhari, har yanzu ɗin ana tafiya. So kar mu ce mun san ana cikin wani hali ɗin, amma wani halin kar ya samu mu zama ragwaye.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Gamji, bari in duk da cewa duba ga lokaci ya fara hararu, ga kuma mutane suna ta ƙoƙarin kira, ku yi haƙuri, ina ga kira na ƙarshe kenan muka ɗauka.
Yauwa.
Yanzu duba ga kai jagora ne na matasa kuma ɗan gwagwarmaya, wanda don ganin cewa kusan kayi suna kusan a duk duniya ma ɗaiɗai ne da ba a san a musamman ma Afirka wurin gwagwarmaya.
Yes sir. Yes sir.
Mun ga irin abubuwan da ka yi a da, mun ga irin abubuwan da kake yi kuma yanzu. Yanzu ga ka ga matasan Najeriya, a cikin minti ɗaya ina so ka yi musu kira ko kuma ka yi musu wani ƙarin jan hankali, musamman ma na arewacin Najeriya yanzu.
To, alhamdulillahi, kira da nake ga 'yan uwanmu musamman matasa na Arewa, mu ne ginshikin Najeriya. Queen Elizabeth ta faɗa wannan. Sardauna ne ya sa aka ba mu independent, ba sauran manyan Najeriya. Da ta su ne da tun 1957 ya kamata bayar. Amma Sardauna da Tafawa Balewa su suka bayar. Kuma mu ne ginshikin Najeriya, da Murtala Muhammad da T.Y. Danjuma da Gowon su ne modern fathers of modern Nigeria, dukansu 'yan Arewa ne. So matasan Najeriya, mu yi haƙuri. Gidanmu da yawa, muna da yawa. Muna da 'yan gargajiya, muna da 'yan bori a arewaci, muna da Kiristoci, muna da Musulmi. Sai mun ga kanmu al'umma ɗaya, maɗaurinki ɗaya shine da mu succeeding. A bar kawo wani sentiment na siyasa ko na addini ana samu muna gaba da wanda zai taimake ka gobe baka sani ba, ko domin ƙungiya ko aƙidanka daban. Wani malami ya je an sponsoring nashi a wani ƙasan, an bashi contract, ya zo ya ɓata mana arewacin Najeriya. Wani pastor ya je Zionist sun sponsoring nashi, ya zo a ɓata mana arewacin Najeriya. Because duk malami da zai maka wa'azi ka fita da fishi ka je ka ga wani ɗan adam ka je haushin mutumin ɗin, ba Kur'ani ya karanta ba. Kur'ani ya nuna mana shine ko mutum a gidan giya ka same shi yana shan giya, da ka tausaya mishi ne idan za ka mishi nasiha, ka mishi da way Prophet Muhammad ya yi shi, shi sa ake
Kyakkyawan magana.
Kin.
kiran shi shugaban masu tausayi, ko akwai nickname nashin da kafiran Maka suke kiran shi da shin nan.
Amintacce, Al'amin.
Al-Amin.
Al'amin.
Al-Amin ai ba wajen sallah ba ne ake kiran shi, ba don azumin shi ba ne, ba don Maka ba, ba don haji ba ne, kyawawan hali ne.
Saboda kyawawan halayensa.
Kyawawan hali kuma ita ce addini, ko na Krista ne. Kyawawan hali ita ce. Muna roƙon 'yan Arewa mu tausaya ma juna, mu so ma juna, za mu cimma burinmu bi izinin layi. Allah taimake mu ga baki ɗaya arewacin Najeriya. Mun gode ma NTA.
Aya ce aka karanta, comrade, udu'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Ka gani, alhamdulillah, mun gode.
Allah ya samu dace. Malam, kaga ina ta lokacin da muke iya ina saboda
Lokaci gaskiya ƙwarai da gaske.
lokaci iyaka abin da za mu cewa. Masu kallon mu, da fatan muna neman afuwa ga wanda suke ta ƙoƙarin su shigo amma ba za mu iya ɗaukan wayansu ba, da wanda suka bugo ɗin suka samu, da wanda suka yi zaman dirshan ma don kallon shirin, muna muku godiya kuma muna muku jinjina ga kasancewa daga cikin shirin.
Na'am. To ina ga kusan a nan da ya kamata a ce mun ƙarƙare shirin ko Haji Sagir.
To a madadin Muhammad Sagir Alkasim, a madadin
Ni Siraj Ilyasu Ruma.
ku tara wani makon don jin mu da ainihin wato wani shirin ko kuma wani maudu'in da kuma wani bakon da za mu tattauna. Muke cewa salamu alaikum.